Don haka ya kamata gwamnati ta ba da dama idan gwamnati ta hana ni. Abin da yasa nake tsammanin ko gwamnati ta hana a yi wannan bayanin, saboda ina da labarin wanda wato ɗan jarida ne a garin nan kuma malami ne mai ƙoƙari. Ya yi yunƙuri ba so ɗaya ba ba so biyu ya je justice ya nemi alfarma. Procureur in yana so ya yi hira da shi dan ya mai tambayoyi ya ɗora sanyawa gidan radiyo, ba a bashi wannan damai ba. Ya nemi procureur ya zo da kanshi ko ya turo wani wakili a gidan radiyo a mai tambayoyi bisa kan dokokin ƙasa don talakawa kan sai ya buɗe su gano, ba a ba da wannan damai ba. Ya nemi to a yi ɗauka cikin wani ɗaki ɓoye, ya zama na an yi ɗauka tsakanin shi da shi, sai a je a ɗora sanyawa, ba shi bashi wannan damai ba. To sai nake zaton watakila ko an hana ne a dokar ƙasa. To ya kamata wannan damai a ba da ta. 'Yan ƙasa su san dokoki don su tsare. Domin in dai da gaske ana son mu tsare dokoki, dole sai mun san su. In baka san doka ba, durum durum kake tafiya, sai ka taka kaɗai sannan a ce ma wannan doka ce, 'yan uwa. Don haka ya kamata a dubi wannan. Yana daga cikin abin da zai taimaka wajen magance zalunci a cikin al'umma, ya zama 'yan ƙasa sun san dokokin ƙasa. Wallahi dokokin ƙasar nan suna da wahalar sani. Saboda in dai ba ko ɓangaren ka ba ne ko karanta suka yi, wahala ke da kwai ka samu bayanan dokoki. Su wanda suka karanci dokokin muku muku suke da kayansu, ba su sanar da alhali ya kamata a ce in akwai wanda yake da masaniya akan doka, ko a masallacin unguwarsu ne, wata rana zai tashi ya ce, to jama'a, ina son in fa'idantar da ku game da dokoki na ƙasa, saboda ni abin da na karanta kenan. Cikin tsarin dokoki akwai kaza da kaza. Kaga ka taimaka ma wani akan ya kiyaye kar ya faɗa cikin matsala. Sannan wannan yana cikin abubuwan ƙasashe da dama, wallahi 'yan ƙasai komin yanda mutum yake koma baya a cikin ƙasa, to zaka ji ya san dokokin ƙasar shi bakin gwargwado. To amma mu a ƙasar mu ba haka ba ne. In ma ka bincika har da wayayin 'yan boko mu ba su san wasu dokokin ba. Kawai su so dokoki sai wanda ya karance su, wanda ɓangaren shi ne. Eh, tabbas wanda ya karanci dokoki yana ɓangaren shi ne, ba zama ɗaya kamar saura. Amma dai akwai dokoki gama garin dokoki wanda su wannan yana da kyau a ce kowa ya san su, saboda ita da kanta gwamnati tana kwaɗayin a tsare su. To yaya ne za a tsare su matuƙar ba a san su ba? Don haka yana daga cikin abin da zai taimaka a samu wato tsari na wayar ma 'yan ƙasa da kai. Kuma sannan cikin haka, ƙarƙashin haka, a wayar masu da kai na yaƙatar zalunci, cewa kaza shine doka a tsari kaza. In kun ga sabanin haka, to kawai zalunci ne, kuna da dama ku kai ƙara. A koya ma 'yan ƙasa, in ma'aikacin gwamnati ya zalunce ka, ina za ka je ka gai? In ma'aikaci ne na ɓangaren kaza, ina ya kamata ka je? In na ɓangaren kaza ne, ina ya kamata ka je? Wannan zai maganin azzalumai. Amma matuƙar azzalumai sun sani cewa mahi yawan 'yan Nijar ba su da masaniya da wayewa akan cewa wai in wannan ya zalunce ka, ina ne ya dace ka kai ƙara, to za su ci gaba da zalunci kuma ba za su bari ba. Ya kamata 'yan kasuwa su sani idan duwan suka zalunce su ko brigade, ina ne ya kamata su je su kai ƙara. Domin ɗan kasuwa zai zo, duk wata doka da aka shimfiɗa ta tsarin harkar kasuwanci, wallahi zai tsare. A ce cire takarda kaza, ya cira, saura ta kaza, ya cira. Bayan ya gama cire ciren kuma sai wani ya zo ya juya mai kai ya ce zubo. Shi kenan kuma bai san ina zai kai ƙaran shi ba. Ya tabbatar tsakanin shi da Allah wannan zalunta shi ba ya cikin tsarin ƙasa, amma dai ya jahilci ina ne ya kamata ya je ya kai ƙara. Ko kuma in ma ya san cewa wajen babban shi ne ya kamata, to babban ba zai goyi bayan shi ba, sai dai goyi bayan ma'aikacin shi. To ya kamata a wayar ma 'yan ƙasa da kai, duk wanda aka zalunta a ɓangare kaza, to inda ya kamata ya kai ƙara a garin su wuri kaza ne. In ya ga wannan bai yi nasara ba, ya je gaba, ya je wuri kaza. In ya ga bai yi nasara ba, ya je wuri kaza. 'Yan ƙasa su san matakai da tsari na ƙasa inda ake kai ƙaran azzalimi a azzalimi hukunci. Amma wallahi ina muku rantsuwa da Allah, da dama daga cikin farar hula da 'yan ƙasar Nijar da talakawa, in aka zalunci mutum sai dai Allah ya sai ta shi. Wani ma zai ɗauka gwamnati ce ta sa a zo a mai wannan zalunci. Me yasa? Saboda ba a wayar mai da kai ba, ba a karantar da shi ba, bai ji ba a radio, bai gani ba a tele, bai taba sani ba a rayuwar shi cewa ashe akwai tsari da dokoki na ƙasa cewa in wani ya cuce ka wuri kaza kamata ka je ka kai ƙarar shi. Don haka kowa ƙarƙashin doka yake. Babu wani ma'aikaci na gwamnati wanda ya zama na shi mala'ikan gwamnati ne ya halatta ya cuce ka kawai ba abin da za a yi, babu shi. Kowa ya zalunce ka, kana da damar ɗaukaka ƙara. Domin muna da labari, ƴan uwa suna ta ba mu labarin abubuwan da ake yi musu, wasu wajen harkokin kasuwancinsu, wasu wajen harkokinsu na yau da gobe, wanda mutum ƙarara shi da kanshi ya gane an zalunce shi, amma bai san bayanai zai. To yana da kyau wato hukuma ta ɗauki matakin waye ma 'yan ƙasa da kai domin a yi maganin azzaluman da suke zalunci a cikin ƙasa. Yana daga cikin hanyoyin magance zalunci, su 'yan ƙasa su ɗora kai labarin duk wani azzalumi. In wane ya cuce ka, to ka bincika, in baka sani ba ka je ka tambayi wanda kake tsammanin ya sani. Wai in aka ma kuma ka tabbatar da kana da dalilai cikakku. Domin wani lokaci rashin sanin dokokinmu ma sai ya sa mutum ya ɗora tunanin an zalunce shi kuma ba zalunta shi aka yi ba. Saboda dai ba a karantar da mu tsari ba da dokoki. Sai kai ka sa a ranka cewa cutar ka aka yi, alhali kuma ba cutar ka ba ne aka yi. Akwai wanda za su je su kai ƙara an zalunce su, ƙarshe aka bincike sai a gano an ma masu alfarma. Ga yanda tsari yake da doka an ma ɗaga masu ƙafa, an masu ma sauƙi. To kaga ya kamata a ce Ka tantance cewa an zalunce ka tsakani da Allah da hujjoji da dalilai zaluntar ka kai. In ka tantance haka, to kuma sai ka bincika ina ne ya kamata ka kai ƙara. In aka zalunce ka daidai da jikka guda ko dala 100, kar ka yi haƙuri. In kai haƙuri, ka taimaka wajen watsuwar zalunci. Kar ka yi haƙuri idan a tsari na tafiyar ƙasa wani ya cuce ka jikka guda, ba wai jikka bace baka iya yahewa, a'a, ɗaukar mataki akan shi zai taimaka a gaba a daina zalunci. Shine ake ne. Kana iya haƙuri, tabbas akwai wanda ko miliyan 10 aka cuce shi yana iya haƙuri ya bari ga Allah. To amma wannan da kai ba shine ake nema ba, nema ake a yi taimakekeniya wajen yaƙi da zalunci. To kenan dole sai an ɗora kai labaran azzalumai, lokacin nan ne za a yi yaƙi da zalunci.